الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2025, wanda kuma wannan shine tafsirinmu na ƙarshe a wannan shekara insha Allahu ta'ala, wanda ke gudana a nan farfajiyar makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin Suratul Talaq, mun karanta ayoyi ko mun fassara ayoyi guda biyar. Za mu tashi a aya ta shida insha Allahu ta'ala. Amma kafin nan ga wasu tambayoyi da aka turo, ina ga zai kyautu mu karanta su. Na farko tana cewa, "Assalamu alaikum malam, daga hadithin na na Aisha cewa suna wanka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan ya halasta magana a banɗaki?" Eh, ya halasta magana a banɗaki, tunda ana yin alola ma, a cikin alola ma akwai bismillah kafin fara shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana yin wannan. Dalilai sun zo akan haka. Saboda haka ana iya magana a banɗaki idan buƙatan maganan ya taso, amma yana daga cikin munana ladabi ya zamto ana maganan koyaushe a kowane yanayi. Amma dai idan akwai buƙatan da ta sa za a yi magana, eh, ya halasta ana yin magana a yayin da mutum yake banɗaki. Sai na biyu ta ce, sannan wurin wanka ya halasta kawai mutum ya yi niyya ya shiga showa ba tare da ya yi gaba-gaba ba? Eh, malamai suna ganin cewa ya halasta matukan an samu ruwa ya gama jikin mutum, kuma mutum ya yi niyya kamar yadda kika faɗa, innamal a'malu bin niyyati ko bin niyya, ko duka sun zo da wannan. So da haka nan yana malamai suna ganin cewa inda akwai niyya din kuma akwai gamewar ruwa a jiki da cuɗawa, to wannan yana iya ɗaukan wankan tsarki. Amma da yinsa gaba gaban, tunda hadisai sun zo a kai kuma sun yi bayani, wannan shi ya fi. Mun karanta da ku hadithin Ummuna Aisha radiyallahu anha, wanda shine malamai suka ce ya fi gamewa fiye da dukkan wani hadisi da ke magana game da wankan tsarki. Yana na a cikin littafin Alfiqhul Muyassar, mun karanta shi tare da ku. An kawo dukkanin hadisan da suka yi ko mu'uzamin hadisan da suka yi magana game da siffan wanka na tsarki. A ƙarshe malam ya kawo Nana na Aisha radiyallahu anha, hadithin ta ya ce shine wanda ke shamil shakundum, ya tattaro duk sauran hadisan da aka yi bayani a kai. Wannan hadisin shi ya zo da mafi cikan siffan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wankan tsarki kuma ya koyar da shi, ya yi aikace kuma ya koyar da shi. Saboda haka nan mafi dacewa dai shine mutum ya yi aiki da abin da ke shine tabbatacce a hadisi domin samun koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya yake da wanda ba shi ba. Allah ya datar da mu. Wannan cewa take, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ta'ala ya ƙara malam lafiya, ilimi da nisan kwana mai amfani. Amin, ya ƙara mana baki ɗaya." Ta ce, "Ya mu'allim, idan miji ya rasu ko matarsa ta yi wani auren, to idan an je lahira da wa za ta zauna a matsayin miji? That is wai wa zai zama mijinta aljanna insha Allah?" Malamai sun ƙaru juna ilimi akan wannan, amma bayani mafi fitowa, mafi ƙarfin hujjoji shine za ta zauna ne tare da mijinta na ƙarshe da ta rayu tare da shi. Miji na ƙarshe da ta rayu tare da shi shine mijin da za ta zauna da shi a gidan aljanna idan Allah ya sa dukkaninsu suna gidan rahama. Wannan shine abin da bayanai na malamai ya fi fitowa fili a kansa. Wasu suna cewa za ta zauna ne da wanda ya fi tsoron Allah a cikinsu. To an je aljanna kowa ya yi daidai, an buga duro.
Kun fahimci magana? Dama tsoron Allah don a samu aljanna ne, to yanzu duka gasa aljanna. To abin da ya fi dai gaskiya shine abin da na fi gamsuwa da shi, kuma na ji hatta malaminmu a Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma da wannan ya fatawa. Dama ni ma shine abin da na gamsu da shi, cewa za ta zauna ne da mijin da ta rayu tare da shi a ƙarshe. To a ƙarshe ta ce tana da shawara ko observation: ya mu'allim, please a rinka kashe security light. Wannan shawara ne mai kyau ƙwarai da gaske. Mun kuma ba da umarni, ba a yi ba ne, amma dai za a kiyaye insha Allah. Allah ya datar da mu. Za mu tashi kamar yadda na faɗa, Suratul Talaq aya ta 6. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم واعتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
واعتمروا. Na barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun, fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna wa'tamiru bainakum bima'ruf, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Wato kuma ku zaunar da su matayen matanku a inda kuka zauna, ma'ana mataye waɗanda kuka rabu da su, wanda aure ya ƙare a tsakaninku, irin sakin da na farko ko na biyu wanda ake tsammanin akwai kome a cikinsa. Allah ta'ala ce ku zaunar da su a inda kuka zauna daidai da samunku, kuma kada ya zamto don an rabu da ita a maida ta wurin da inda take da bai kai wannan matsayi ba. Malamai suka ce daga cikin hikiman da ya sa Allah ta'ala ma ya ce kar a nisanta ta da gidan, saboda wani wuri ya ce: la yadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ba a sani ba, ta yiwu wani abu Allah ya farar da shi bayan wannan. Ma'ana ana iya samun sulhu da daidaito idan mijin ne ke da kuskure iya gano kuskurensa, ko idan ita ne ta yi nadama. Domin idan suka yi nesa da juna, to shaidan ya fi kusa da ya ƙara farraka tsakaninsu. Ita macen za ta rinka ji a ranta an wulaƙanta ta, an kunyata ta, an muzanta ta. Saɓanin inda a gidan take zaune, babu wanda ma kila la'alla ya san saki ya shiga tsakani, in banda shaidu da muka faɗa cewa a tafsirinmu na jiya do wajibi ne a tsayi da su. Idan mutum ya saki mace ko ya dawo da ita, wajibi ne a dukkan lokutan nan guda biyu shari'a ta shar'anta sai ya kafa shaidu aƙalla guda biyu na cewa ya farabu da wance amma ya dawo da ita. Kaga yanzu an samu wanda suka san an yi rabuwan, kuma an samu wanda suka san an yi kome din, saboda haƙoƙi da suke ratayuwa a kansu. Ta yiwu mutuwa ajali ya ratsa wa mijin ko ya ratsa ma macen. Kila ba ta da gado, ta tada ƙayan baya cewa tana da gado, kuma tunda ba shaidu, kaga shi kenan ba wanda zai iya cewa ba haka ba ne, ita ta yi zalunci, sai dai a lahira ta ga mummunan sakamakon abin da ta yi. Shi ma kuma mijin Zai iya ganin wani dalili na san rai ya cutar da ita, ya ce ai bai sake ta ba, alhalin kuma ya sake ta ɗin. Kaga ya hana ta zuwa ga ta auri wani wanda za ta samu kwanciyar hankali ta gina wani rayuwar a gidansa. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala a can da ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, ko ku tsai da shaidu guda biyu masu adalci. To a nan kuma sai Allah ta'ala ya ƙara kawo wani hukuncin cewa shine a zaunar da su matan da aka sake su, kuma a zaunar da su ne daidai gwargwadon samun shi mijin wanda ya saki. Kada kuma ku cuce su don ku kuntata musu. Allah subhanahu wa ta'ala baya son wannan. Galibi an ɗaura mace tema namiji biyayya ne, sannan kuma shi namiji aka lizimta mishi tsoron Allah a cikin jagorancinta, sabili da zai sauƙi namiji ya zalunci akan abin da ya shafi haƙƙin iyali, domin su mata suna da rauni, sannan kuma su ba suna bayyana ne kamar yadda maza ke bayyana ba, balle su iya rinka ƙara kawunansu a mafi yawan lokuta. Shi yasa a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake tsoratarwa akan kada kuntata ma mata ɗin. Sannan ya ce idan kuwa sun kasance masu ciki, to sai ku ciyar da su har sai sun haifa cikinsu. Ma'ana idan mace tana da juna biyu, wajibi ne namiji ya kula da ita ko da ya sake ta, ya kuma kula da abin da ta ɗauke ke ɗauke da shi na juna biyu idan akwai juna biyu ɗin, tun daga abin da ya kama na nau'in kila abincin da za ta buƙata mai gina jiki fiye da wanda ba ta da juna biyu take buƙata, sannan kuma abin da ya shafi lafiyanta da lafiyan ɗan, domin lafiyanta shine lafiyan ɗan. Idan har ita ba ta da lafiya, to ba lallai ɗan shi ma a samu abin da ake nema ba. Kaga kenan wannan ya shafi haɗa wainiya da jigila na abin da ya shafi asibiti da zuwa ta haife abin da ta haifa. Idan ta haife abin da ta haifa, yadda ɗan da uwarsa take gidan shi ma haka zai mata. Na abin da ya shafi na farko al'aƙiƙa da wannan da ake yi, su aski da aƙiƙa na yanka da ake yi, mutum ba zai ce ai tunda ba a gidan shi aka haife ɗan ba ko saboda sun rabu shi ba ma zai ba da ragon suna ba. Wannan kuskure ne. Idan mutum yana da wadata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mace ce a yanka mata rago ɗaya, shatin guda ɗaya, idan kuma namiji ne a yanka masa guda biyu. Wannan shine abin da yake asali idan mutum yana da wadata. Idan kuma babu hali, to dukkaninsu guda ɗaya ya wadatar da su. Sannan Allah ta'ala ya ce sannan idan sun shayar muku da 'ya'yanku sai ku ba su ladansu. Kenan idan mutum ya saki mace ya zamto akwai ɗansa ko 'yarsa a hannunta, to akwai wajabci na ya biya wannan matan shayarwar da take na ɗansa da yake tare da take asalin wato tare da shi. Wannan wajibi ne a musulunci, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Kuma na tabbatar a yau za ku fahimci yadda aka jahilci wannan aya, ko kuma an santa amma kuma aka take sani na daga abin da Allah ya faɗa. Saboda mu galibi muna amfani ne da atifa. Yawanci rabuwan ma abin da Bahaushe ke ce ma uwa ka uba ka ake yi, zage-zage, ko za ka ga ita ta yi gaba shi ma ya yi gaba, ba su da mahaɗa, ba wani abu da zai haɗa su gaba ɗaya. To wannan kuskure ne. Ko da mutum ba zai haɗu da matar da ya rabu da ita ba, to ya nemi hanyar da zai rinka ba ta haƙƙinta, kuma a tabbatar haƙƙin yana kaiwa zuwa gare ta. Idan ita ce ta ce ba ta so, to wannan wani magana ce, wannan wata magana ce ta daban. Amma matuƙar ba ita ce ta ce ba ta so ba, to kaga zai biya ta haƙƙi na shayarwa. Idan ta ce za ta cika shayarwanta haulaini kamilain, shekara 2 cikakku, to lallai ne za a yi masa budget na shekara 2 ya rinka biyan wannan shayarwan har sai ta yaye. Ina fata mun fahimci wannan, saboda ɗansa ne kuma amfana yake yi da ita, yanzu kuma ita ba matarsa ba ce. Saboda haka abin da ke adalci shine a bata asalin wato haƙƙinta. Shine ana Allah subhanahu wata'ala ya ce sai ku ba su ladansu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma ku daidaita a tsakaninku ta hanya ta gari. Wato duk wani abin da ya shafi maslahan ɗan kuma ba laifi ba ne idan sun tattauna akan abin da ya shafi makoman ɗan da suka haifa, duk da cewa sun rabu. Wannan kenan yana magana akan matar da sun rabu amma kuma bata auri wani mijin ba, domin idan tana gidan wani mijin Wancan na wajen ba shi da iko na kai tsaye kuma ya magana da ita sai da wasita, sai dai ko a samu danginta, wani wanda yake magabaci daga cikin danginta ya iya yin magana da shi, shi sai yi magana da ita a daidaita. Saboda ƙofar fitina mai ƙarfi za ta iya buɗuwa zuwa ga mace tana gidan wani, sannan ko da wasa a samu akwai wata alaƙa tsakaninta da gidan mijin da ta baro. Lallai duk namijin da ya san da wannan kuma ya amsa sunan namiji, to ƙarshe za a yi rasasa rasasa, shi ma kuma ba zai yadda ya ɗauki wannan ba, yana iya haifo zargi ko kuma ya iya kashe aure na biyun ma gaba ɗaya. Kaga abin da aka guda kuma ya zo ya faru. To shi yasa nan Allah ta'ala ya ce ku daidaita a tsakaninku ta hanya ta gari. Hanya ta gari ita ce hanyar da ba za a cutar da matan ba, sannan kuma ba za a samu barna da zai cutar da shi ma ɗan da ke tsakani ba. Sabili da idan kuma an yanke ta yadda za a yi magana da ita ɗin akan wancan ɗa da ke hannunta, zai zamto cewa ita ma an cutar da ita. Wala Allah ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukan ɗawainiyarsa. Kaga yanzu an lizimta mata aikin da ba nata ba, kuma ɗa ba nata ba, sannan sai zamto akwai cutarwa a ciki. To amma idan akwai daidaito da fahimta a kai, to wannan maslaha ce da shari'a ta la'akari da shi. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce idan kuma kuka kasa daidaituwa, dan zai iya yiwuwa haka ɗin, bal ma mu a irin wuraren mu shi yafi yawan faruwa. Idan kuka kasa samun daidaituwa, to wata mai shayarwa sai ta shayar masa da ɗansa. Misali mace ta ce to ita ba za ta shayar da ɗan ba. Akwai matar da ta taɓa ɗaukan ɗan ma ta buga shi da ƙasa. Abin da ta yi kenan. Ko a makarantar nan na samu simila wannan matsalar. Yadda ita ba je ba buga ɗan ta yi da ƙasa ba, jariri ne, ta fita kuma ta bar yaron, ta ce ba ta zauna gidan ba, kuma ta rabu da shi, kuma ba ma sakinta shi yayi ba, ba sakinta yayi ba, kuma ta tafi ba ma san inda ta tafi ba. Haka ta bar shi har ofis ina zo da jaririn a hannunsa, hankalinsa a tashe, ya rasa inda zai sa kanshi. To wannan kaga rashin hankali ne lamba ɗaya a irin wannan babin da mace za ta yi. Duk da dai ita daga baya ta ga uwar bari da kanta ta dawo ta ɗauki ɗiyar kuma ta roƙe shi gafara. Yanzu haka sun daidaita, Allah ya ƙara daidaita tsakaninsu. Amma dai wannan rashin tunani ne ƙwarai da gaske. To idan an samu rashin daidaito a tsakanin ma'aurata, hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abi na uku shine hanyar wata ta shayar da wannan abin da aka haifa. To amma kaga in ta shayar da shi ta zama ummuhu fi rada'a kenan, ta zama uwarsa ta babin shayarwa. Wanda za ta shayar ɗin nan za ta iya kasancewa yar uwa ce ga ita wanda ta haihu, ko yar uwa ce ga mijin da suka rabu, ko ma babu dangin iya ba da baba. In dai har ya zamto cewa za ta iya shayarwa din, tana cikin yanayin da ita ma kila ta haihu za ta iya shayarwa, to ya halasta a bata ta shayar. Sai dai malamai suna cewa a yi la'akari da ɗabi'un wanda za a bata shayar da ɗa, domin galibi 'ya'ya suna biyo uwa ne, sun fi karkatuwa zuwa ga wanda ta shayar da su. Idan mace ta zamto fajira ce ko fasika ce ko mara tsoron Allah, to lallai yana tasiri ga ɗan da aka shayar da shi. Kaga wannan maganan kuma a ba kafira ma bai taso ba kenan, tunda har a musulman an ce a tantance. Sannan kuma dole a kiyaye asalin tsatso, ma'ana daga yanzu fa ita wannan matar da ta shayar da ɗan da aka bata ta shayar, to daga yanzu 'ya'yanta sun haramta gare shi, sun zama 'yar uwanta, sun zama 'yar uwan wanda aka shayar ɗin yanzu sun zama kaman uwa ɗaya uba ɗaya da wanda aka haife su. Gado ne kawai ba za su ci ba, amma batun aure babu shi. Musulunci ya kula da wannan tun kafin zuwan musulunci da har bayan zuwan musuluncin ma kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabin da ake kiran shi da suna Uthman bin Maz'un. Sahabi ne mai daraja lamba ɗaya a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar da Uthman bin Maz'un ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana raye. Wa alaikum salam. A masallacin Baqi' da Annabi sallallahu alaihi aka gina masa kabari, aka haƙa masa kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a ku bani shi, ya amshe shi da hannunsa mai albarka ya shigar da shi cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sa Uthman ibn Maz'un a cikin kabarinsa. Sannan yana daga cikin wanda suka fi kowa Bayar da gudunmuwa wurin biso, ma'ana bizne shi a cikin kabarin. Bayan an gama, ya tashi da kanshi ya je ya kinkimo marmara. Mun san marmara ko? Wannan jan dutse din. Ya ɗauko shi ya ce ku matsa. Ana ƙoƙarin za a taya shi, ya ce a'a, ku ƙyale ni in yi masa hidima da kaina, shi ɗan uwana ne a shayarwa. Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam hidimta masa. Shine maganan da muke yi. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka wahar da kanka da yawa, bar mu mi masa, za mu iya, don Allah ka bar mu mi. Yace a'a, dan uwana ne na shayarwa, ku bar ni in masa hidima, in masa bankwana, saboda mahaifiyarsa ma'ana ta shayar da ni ko an shayar da mu tare da shi. To kun ga wannan yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Na yi muku kwatancen wancan marmaran ne saboda galibi malamai sun yi ishara zuwa ga idan ana so a sa alama a kabari don a rinka gane shi, to a yi amfani da marmara shi ya fi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tashi sai da ya je nemo marmara sannan ya sa. Ya ce zan yi alaman da zan rinka gane shi idan na kawo masa ziyara. Shi marmara yana da wani abu ɗaya, yana girma, yana kamar yana da rai, kamar yadda shuka kan girma, to marmara shi ma yana girma. To ba za a zo lokacin da za a tarar da ya ɓalɓalce, ya lalace, babu ma alamar ba, in dai marmaran aka sa. Sannan kuma na biyu suka ce yana yin shekara 200 ba tare da ya lalace ba, yana iya ɗaukan aƙalla shekara 200. Yana daga cikin abin da malamai masana wannan ɓangaren suka faɗi. A taƙaice a nan Allahu subhanahu wa ta'ala ya ishara zuwa ga cewan idan an kasa samun daidaito tsakanin ma'aurata guda biyu da suka rabu, wanda aka samu saki kuma da haihuwa, wanda ake shayarwa, Allah madaukakin sarki ya ce to a nemi wanda za ta shayar ma shi mijin sai ya rinka biyanta. Idan kuma ta ce za ta yi kyauta, to wannan kyautatawa ne daga gare ta. Amma abin da yake asali shine shi miji shi zai biya wannan haƙƙi na abin da ya shafi shayar masa da ɗa da za a yi. To sai aya ta gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ko sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah madaukin sarki ce to lallai mawadaci ya ciyar daidai da wadatarsa. Ma'ana kar ya zamto mutum dan ya rabu da mace, a baya shinkafa ake ci da nama a gidan, sai ce shikenan kawai a siyo mata tuwon dawa da datsa da taliyar Hausa, ai da na auro ta ma haka na gani ana ci a gidansu. Kasa ana maza suna irin wannan galibi. Idan namiji ya auri mace wanda bata kai matsayinsa ba, shari'ar musulunci tana ƙaddara yanzu matan matsayinsu ɗaya ne da mijin. Kun fahimci magana? Yanzu idan darakta a wata ma'aikata sai ya ba masinjan shi aure, ku ya haƙuri, ba ina kaskantar da masinja ba ne, amma ina nuna muku, ina so ne a fahimci tazarar. Sai ya ɗauki ‘yarsa ya ba masinjansa aurenta. To yanzu ita wannan ‘yar ta zama daidai da matsayin masinja ne, matan masinja ce ita. Kun fahimci maganan? Ba za ta ci mai mutunci ba, ba za ta yi mai bakan magana ba, ba za ta walakanta shi ba, za ta yi masa girman kai ba. Hakanan inda shi daraktan zai ga ɗiyar masinjan ya ji yana so ya nemi aurenta kuma aura mishi, to yanzu ba za a ce kalli 'yar gidan masinjan na 'yar gidan talaka ba, a'a, yanzu ita matan darakta ce. Ina fata an fahimci magana. Saboda ana daidaita mace ne da matsayin mijinta ba iyayenta ba matuƙar ta yi aure. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta tanadar. Ina fata muna ganewa. To shi yasa nan sai Allah ta'ala ya ce lallai mawadaci ya siyar daidai da wadatarsa. Kakka rinka bata abinci lami babu nama, alhalin asali akan ci nama ne kullum a gidan. Kar ya zamto ana shan madara a fasa kwai saboda ka sake ta ka koma cewa sai dai in bayan kwana 3 so ɗaya a bata, kuma alhalin kana da wannan wadatar. To shine anan Allah ta'ala ce kar ai haka. Kuma daga cikin abin da ya kamata mu sani shine idan har mutum ya kunnin kashi ga irin waɗannan, to sai ya samu jarabawa a cikin wadatan idan bai sa'a ba. Saboda mutane biyu idan aka samu zalunci ya shiga tsakaninsu, galibi Allah ta'ala bai cika yin jinkiri wurin kama mara gaskiya a cikinsu ba. Na farko su ne ma'aurata.
Duk inda wani ya zalunci wani, Allah Ta'ala bai cika nisan zango ba tare da ya saka ma ɗaya ba. Sannan hakanan iyaye, duk wanda ya saba ma iyaye, da wahala ya nisan zango baka ga Allah Ta'ala ya damƙe shi da uƙuban abin da ya aikata ba. To shine anan Allah Ta'ala shi ma ya ce to lallai mawadaci ya ciyar daidai da wadatarsa, wanda kuwa aka kuntata masa arzikinsa to ya ciyar daidai da abin da Allah ya bashi. Kar kuma ita mace yanzu ta ce ai wallahi tunda an mun haka dole sai an mun kaza, sai an ban kaza, ai ma sai an haɗa mun da zani iri kaza da makamantansu. Idan mutum ba shi da shi, Allah Ta'ala baya matsa ma mutum dole sai yayi. A shari'ar musulunci, a duk lokacin da ma aka samu rashin yiwuwan abu, ko da wajibi ne, to Allah Ta'ala yakan ɗauke wannan abun gaba ɗayansa ya yafe ma mutum. Ku kalla ku ga tun a farkon musulunci, rukunan musulunci guda nawa ne? Guda biyar ko? Na farko, shaida babu an bauta bisa cancanta face Allah ko? Sai mene? Ai da sallah, azumi ko? Kun ga duk waɗannan ukun ai kusan duk musulmin duniya yana iya su. Sai na huɗu na zakka. Yanzu kowane musulmi ne ke iya zakka? In baicin baka san gaibu ba, a yanayin da musamman mu a Najeriyance kake kallo, sai ka ce inda za a kasa musulmi gida 100, la'alla ma kashi 70 a musulmi za su mutu ba su yi zakka ba. Saboda ka duba gida ka gani, za ka duba gida ka ga gida muna yana da mutum 30, mutum 40, mutum 60. Wani lokaci sai ka ga duk cikinsu ba wanda ya mallaki abin da zai iya fitar da zakka. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Sannan na ƙarshen, aikin hajji. Duk muminan da suka mutu dukkansu sun yi aikin hajji? Ba su yi ba. To amma wannan rashin zakkan da rashin aikin hajjin, idan sun mutu da imani da Allah da manzansa da riko da tauhidi da nisantan shirka da bid'a, 'yan aljanna ne, 'yan aljanna ne su. Tare da cewa zakka wajiba ce ga wanda Allah ya bashi dama, tare da cewa aikin hajji wajibi ne man istata'a ilaihi sabila, duk wanda yake da hali yana da daman ya je bai yi ba, sai Allah ya kama shi, sai Allah ya kama shi. Duk wanda yake da daman ya je aikin hajji kuma bai biya ya je ya yi ba, to ya sani akwai wani haƙƙi na Allah a wuyansa wanda ran alkiyama jahannama za ta raba gaddama tsakaninsa da Allah. Kuma akwai da yawan mawadatan da ba su yi ba. Abin takaicin, wasu bokaye ne ma suka hana su, wasu kuma tsabaragen bala'in musiban son tara dukiya ya hana su. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Wani zai zo gashi yana da kuɗin, sai ce to ai in na biya daga yanzu ba zan ƙara, shi kenan fa jarin ya karye. To jarin duniya ya karye, aljanna ta samu, ina asara? Idan za a tara mutum duk duniya sannan a je lahira ya rasa aljanna, ina riba a ciki? Babu riba. Ina fata mun fahimci wannan. Za ka ga Allahu Subhanahu wata'ala galibi yakan rinka kore fasikan mutane ga barin wato wuri mai tsarki, su ne Makka da Madina. Duk wanda ka ga yana ƙin garin Madina ko mutanen Madina, to yana ɗaya daga cikin cututtuka na munafurci a zuciyarsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Madina tana koran munafukai daga cikinta kamar yadda wuta ke koran ziga-zigi yake fitar da datti a jikin ƙarfe. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Garin Madina ita tafi alkhairi ga muminai inda sun san me ake kira garin Madina. Yana daga cikin falalarta, yanzu ba ga mu zaune unguwar Dosa ba, ai wasu yanzu suna can garin Madina din. To duk wanda ke cikin Madina fa, yanda mu muke zaune yanzu dai Allah ya sa muna samun ladan wa'azi, alhamdulillah. To amma shi wanda ke Madina ko bacci yake kankare masa zunubansa ake. Zama a garin Madina kadai, in dai kana cikin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zunubanka daidai kake da wanda yake istighfari ko baka yi istighfarin ba. Yanda ake kankare ma mai istighfari zunubai, haka wanda ya zauna a cikin garin Madina yake Allah ke kankara zunubansa. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne da Allah Subhanahu ta'ala ya bayar. To balantana garin Makka, da sallah ɗaya zaka samu lada 100,000 da sallah guda ɗaya in dai a haramin Makka mutum ya sallah. To amma za ka yi mamakin akwai ɗan Najeriyan da yana da kuɗi sosai, tun da ya je umara ma ina ga bai aikin hajji ba, ya ga an sa ihramin nan Ana ɗawafi, mutane tsirara, da kai sai ɗan kyalle, a gaya maka kiyama gaskiya ne. Shi kawai buɗan bakinsa sai ce wai haka ake yi? Shi ba zai ƙara ba. No, ba zai ƙara ba. No, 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 no. Haka ya faɗa. Ya ce ba zai ƙara zuwa wannan wurin ba. Ba za a jima ba zai biya ma mutum bakwai, mutum takwas. Bai biyan ƙasa da mutum bakwai, mutum bakwai, mutum takwas, wani lokaci har mutum 10. Ya ce ku da you can afford it, za ku iya ku je, amma ni gaskiya I cannot do that. To idan Allah baya son mutum da rahama, yakan nisanta shi da wurin da ake samun rahama ne. Kun fahimci maganan ko? Allah ya shirya mana. To Allah subhanahu ta'ala ya ce a lallai mawadaci ya ciyar da matar da suka rabu da ita gwargwadon wadatarsa, wanda kuwa aka kuntata masa arzikinsa to ya ciyar daidai da abin da Allah ya bashi, daidai da abin da Allah ta'ala ya bashi. Idan da yana da shi, yanzu karayan arziki ya zo, tuwon masara na datsa za a iya ci, to kuma ba za ki ce ai saboda kaza da ke ba ki yadda da wannan ba, sai dai ki shinkafa kika saba ci. A'a, yanzu ba shinkafa za a iya baki ba. Abinda Allah ya bashi shi za a iya baki, abinda Allah ya hore masa shi za a yi. A can a baya Allah ya ce lallai ya ciyar da ke idan yana da wadata. To a nan ke ma lallai ki yi haƙuri idan bai da wadata, saboda shi addinin Musulunci ɗan adalci ne, ɗan tsaka-tsaki ne. Yanda aka matsa mishi ya ciyar in yana da wadatar, ke ma dolen ki ko 'yar gidan wace ce ki yi haƙuri a lokacin da ba shi da shi. Ina fata muna fahimtar wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, ya ce Allah baya ɗora wa rai sai gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ma'ana yanda Allah ya ɗora musu su ciyar da wadata, to a nan ma Allah ya ɗora musu su taƙaita gwargwadon abin da ya ba su idan ba su da wadata ɗin. Ita ma kuma matan wajibinta ta yaƙuri akan wannan. A ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Kuma da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya sauƙi bayan tsanani. Ma'ana idan yau miji an gabe da shi, to abu ne mai sauƙi gobe Allah ya wadata shi. Ina fata an fahimci wannan. Sannan idan har an ce ya mutum ya yi a lokacin kunci, ya dage ya yi, to wannan yinsa a lokacin tsananin ɗaya ne daga cikin ƙofofin da za su buɗe masa yalwa a nan gaba ya samu wadata. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Kuma ayan tana nuna cewa matuƙar mutum zai bi tsarin abin da Allah ya ce a cikin tsoron Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa sauƙi bayan kuncin da ya shiga. Dukkan galibin mutane ba su fara rayuwarsu da wadata. Duk kusan wanda ka gani da wadata, daga wahala ya zo zuwa ga hutu, daga rashi ya zo zuwa ga samu. Shine abin da Allah ta'ala ke nunawa kenan. Idan har an ga mutum bai da shi yau, bai nuna cewa gobe ma bai da shi ba. Sannan kuma matuƙar mutum zai bi tsarin abin da Allah ya ce a bi, to ya kama hanyar da tsananin da yake ciki zai zama yalwa a gare shi. A waɗannan ayoyi da muka karanta guda biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin hukuncin cewa hukuncin bawa matan da aka sake su saki na farko ko na biyu wurin zama. A taƙaice kenan, muna takaita abin da muka fassara. Allah ya yi umarni a ba su wurin da za su zauna, inda ya umarci mazaje da su ba su wurin zama gwargwadon samunsu, ko su bayar gwargwadon abin da yake samunsu ne. Allah bai ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu ba. Kada kuma su cutar da su matan game da ciyarwa ko ba su matsuguni don su kuntata musu har su sanya su su bar gidajen ba don suna so ba. Domin idan har za a saki mace a horas da ita da yunwa, to ya za a yi ta zauna? Ba zai yiwu ba. Ina fata mun fahimta. Idan har za a saki mace ya zamto duk abin da an ce a ta zauna an ƙi bata kuma matsugunin, to ya za ta yi? Ai ba za ta zauna a kan titi ba. Kaga ya wajaba a gare ta yanzu dole ta tafi ko gidan iyayenta ko gidan yayanta ko gidan wani ƙaninta ko dai dukkan inda za ta samu tsugunin da za ta rufa ma kanta asiri. A irin wannan yanayi idan ya zamto namiji ne bai cika abin da Allah ya ɗora masa ba, to mace ba ta da laifi don ta fita daga gidan ta koma inda za ta iya zama, tunda a yanzu ba matarsa ba ce, amma dai akwai yiwuwan zai iya dawo da ita tunda ba saki ne na ƙarshe ba. Inda saki ne wanda yake saki ya kai uku, to wannan magana da hukunce-hukuncen ma duk ba za su taso ba. Sai kuma a cikin ayoyin Allah subhanahu wataala ya bayyana haƙƙin su, haƙƙin ciyar da matar da aka sake ta tana da ciki. Idan mace aka sake ta tana da ciki, wajibi ne a ciyar da ita. Ya yi umarni a ciyar da su har sai sun haifa abin da yake cikinsu.
Sai sun haifi wannan cikin da suke ɗauke da shi. Sannan bayan sun haifi 'ya'yansu, to idan sun shayar da su, sai mazajen su biya su ladan shayarwar da suka yi na 'ya'yan. Wajibi ne ga mazajen da suka rabu da mata su biya waɗannan matan haƙƙi na shayarwar da suka yi na 'ya'yan. Kuma yana da kyau uban da uwar da ɗan da uban da uwar ɗansa, ma'ana da uban da matar da aka saki wanda ɗanta yake gare sa, idan suka rabu to sa iya tattauna game da ladan da zai rinka biya na shayar da ɗan ta hanyar da ta dace, wanda babu a ƙwaruwa ga matan ko mijin a ciki. Ma'ana idan an saki mace, to dole a yi yarjejeniya, zai rinka ba da kaza ne na shayarwa. A ita bata yadda ba, gaskiya yayi kaɗan. To shi kuma iya wadatan shi kenan. To nawa ke kike gani? Ni kaza nike so. A ke kuma yayi yawa, ai wannan akwai kuntatawa, ai ba shi kadai ne ɗansa ba, baki ganin da kaza da kaza da kaza. To shi kenan dai a yi daidaito akan zai rinka biyan kaza ko duk wata ko duk sati, gwargwadon yarjejeniyan da aka yi. Amma dai a yi yarjejeniya akan abin da shi miji zai rinka bayarwa har sai mace ta haife abin da ke cikin. Idan aka yi rashin dashe kuma shi mijin ya matsa hannu ya yi rowan ladan da ya kamata ya biya na shayar masa da ɗansa, to ita ma kuma ta dage sai an biya ta abin da ta yanka cewa gashi za a biya, to sai uban ya nemo wata mai shayarwa da za ta shayar masa da ɗansa. Ma'ana idan ba a samu daidaito ba kamar yadda muka faɗa, idan ya ce shi ga abin da zai iya, kuma kila an duba an ga hakan, wanda ya duba nan ita ta san shi, ta san samun shi, shi ma ya sani misali, amma duk da haka ta matsa ita bata yadda ba, ko kuma wani wanda ya san shi ya santa ya ce ga shi, ko alkali ya ce ga kaza, shi kuma aka duba aka ga ba zai iya ba, ita kuma ta hau kujeran naƙi akan cewa ba za ta amshi abin da ya ambata ba, to a ƙarshe raba gaddaman shine a samu wanda za ta shayar masa da ɗa sai ya biya. Mun faɗi cewa wanda za ta shayar ɗin ta iya yiwuwa ta ɓangaren shi, ta iya yiwuwa ta ɓangarenta idan akwai fahimta da yarda. Sannan kuma ta iya yiwuwa ba dangin iya ba na baba, wata ce kawai daga waje wanda za ta iya shayarwa a biya ta. Wannan wajibi ne, haƙƙinta ne, sai a biya ta tunda daga jikinta za a azurta. Sai kuma game da batun ciyarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa kowa za a dubi gwargwadon wadatarsa ko talaucinsa. Idan miji mai wadata ne, sai ya ciyar da sakakkiyar matarsa da ɗansa gwargwadon wadatarsa. Wanda kuma yake mai ƙaramin ƙarfi ne, shi ma sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya hore masa, domin ba wani mutum da Allah yake ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa. Duk abin da Allah ya ɗora ma mutum, in ya fi ƙarfinsa sauke mishi ake yi. Mun yi kwatance da aikin hajji, mun yi kwatance da zakka ko hakanan hatta cin mushe. Idan mutum ya zo zai mutu, yunwa za ta kashe shi, sai ga mushe, ya halasta ya ci mushe a musulunci. Daga lokacin da ya ji cewan zai iya rayuwa, to haramun ne ci gaba da cin mushe. Ina fata mun gane. To wannan Allah ta'ala yana yi ne, yana dubi ne gwargwadon abin da mutum zai iya, don bai ɗaura mutum abin da ya zamto ya fi ƙarfinsa a rayuwa. Wannan shine abin da ayoyin suka kunsa. Malamai suka ce akwai wasu fa'idoji da ya kamata za a iya fahimta ƙarƙashin waɗannan ayoyi ko darussa kamar haka. Na farko, wajabcin ciyarwa da mazauni ga matan da aka sake ta saki na farko ko saki na biyu zuwa ƙarshen iddanta. Ma'ana duk matan da aka sake ta sakin da kome ne, saki raja'i wanda za a iya dawo da ita, to wajibi ne mijin ya ciyar da ita. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma ciyar wannan zai gudana ne har ta gama iddanta, thalathatu quru ko shine jini uku a fassara wasu malaman. Wasu malaman suka ce tsarki uku. Idan aka ce jini uku, wasu na ɗaukan daga ran da ta shiga jini na uku shikenan kawai ta haramta a gare shi. Wasu malaman suka ce a'a, har sai ta gama jini na uku ɗin. Wasu malaman suka ce bayan ma ta gama dole sai ta yi wanka daga wannan tsarkin, tunda ba za ta yi ma Allah ibada ba tare da ta yi wanka ba, da haka har yanzu ba ta fita ba. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan yana wakana ne akan za a yi mata wannan kafin ta gama jini uku, kafin ta gama idda. Saboda daga lokacin da aka saki mace sakin da bai kai uku ba ta gama idda, to yanzu ita ce sarauniyar kanta. In ta ga dama za ta koma gidan wancan mijin a ɗaura aure, sannan kuma igiyan auren adadin igiyan da ya saura a baya ne, ba wai wasu sababbi ba. Mun fahimci wannan?
Idan ta ga dama kuma za ta ce ba za ta koma gidan shi ba. Kan ta gama idda, in ya maida ta, duk duniya ba wanda ya sai ce ba ta maidu ba. Amma idan ya sakaci ta gama idda, to wajibi ne, ita ke da haƙƙi. In ta ce ba za ta koma ba, dole a ƙyale ta. In ta ce wani mijin za ta aura, dole a ƙyale ta akan wannan. Shine abin da Allah subhanahu ta'ala mun yi tafsirinsa a shekaran jiya da maza, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. A farkon musulunci ba a iyakance adadin saki da kome ba. A farkon musulunci haka abin yake. Don haka mutum kawai da matan shi ta fusata shi sai ce ya sake ta. Ya sake ta da safe, an jima da yamma in ya rasa wanda zai masa abinci sai ce ya dawo da ita. Kun fahimci magana? Al'imam Ibn Kathir ya ce sai a samu mutum ya saki mace sau 100 har zuwa 200. Akwai wanda ya saki mace ya dawo da ita ya kai sau 100 ko sau 200. To da Allah subhanahu wata'ala ya nufin ya tausaya ma mata dan kar a cutar da su, sai yi iyaka, ya ce daga yanzu at-talaqu marratan, sakin da ake iya makome a cikinsa so biyu ne. Idan mutum yi na ɗaya, yi na biyu, yana yin na uku, to bai ita kuma ya ƙara cutar da ita ba. Ba zai yi wuya ta tawo hannunsa ba hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta auri wani mijin wanda ba shi ba. Mun tattauna shi, kuwa saurari tafsirin jiya, akwai bayanai masu faɗi a ciki, har abin da ya shafi auren kashe wuta da mata suke yi, da wanda namijin da ke sa a je ma a auri matan saboda a sake ta daga bisani ta halasta a gare shi, menene hukuncin su? Da yana cikin tafsirin da muka yi a jiya, idan kun saurara insha Allah za ku ji daga ciki. So da haka dai a ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu mun fahimci wajabcin miji ya ciyar da mata ko da ya sake ta, kuma ya bata matsuguni matuƙar bata gama idda ba. Daga lokacin da ta gama idda, to yanzu kuma magana ta ƙare, sai dai idan kuma akwai haihuwa na shayarwa tsakani, to daga nan zai ci gaba da biyan nauyin abin da za a shayar masa. Idan kuma babu shayarwa, to daga nan komai ya tsaya. Abu na biyu shine haramcin cutar da mace mai idda a gidan mijinta ko kuntata mata ta kowace hanyar kuntatawa da har za ta fice ta bar gidan. Idan namiji ya haka, a wurin Allah subhanahu wataala ya zalunci. Wani ma bai sakin matan sai gab da kuɗin haya zai ƙare, yana kuma sakinta sai ya gudu. Dama ya san yanzu gidan ba nashi ba ne. Kaga wannan zalimu ne na ƙarshe. To a ƙarshe kaga mace dole za ta shiga tashin hankali, a rinka sallama gida ana ina mai gidan, kuɗi fa ya ƙare, hajiya ke gaya mishi a biya kuɗi, in baka ba mai wuri ya ce za fa a zo a cire kwano. Wani ma da yi ta a fita a fita ba a fita ba, kawai sai ya jawo ɗan maraƙin sa wannan da kuka sani, kawai sai ya zo ya ɗaure a falon matan a gidan. Wallahi ni na ga wannan da ido na inda aka yi wannan, har yanzu na san wurin, in aka ta sani zan iya nuna wurin. Da yayyayi da su su tashi, kawai sai ya jawo sanuwa fa sa da kuke gani, wallahi ya zo ya ɗaure kawai a falon gidan, ya kafa abu a bango ya ɗaura sa. To kaga ko ai fita gida a guje ya gama ci. Wannan babu, to zalunci ne, Allah baya son wannan. Shi mijin shi ya janyo kenan. Na uku shine bai zama wajibi ba akan matar da aka sake ta da ciki sai ta shayar da ɗan da ta haifa. Wannan haƙƙi ne wanda yake kan shi miji ɗin. Idan haka nan ma ta ce ba za ta shayar ɗin ba, to kaga shine maganan samu wanda za ta shayar yake kai. In kuma sun daidaita, to ita ma ɗanta ne, ai wata rana za ta amfana da shi. Na huɗu shine Allah subhanahu ta'ala ya umarni ga ma'aurata da su rabu bayan Allah ya kaddara samun ɗa. Umarni ne ga ma'aurata da suka rabu bayan Allah ya kaddara musu samun ɗa, ya zamto wato suna da kyakkyawar alaƙa ta shawara tsakaninsu da junansu ta kan abin da ya shafi maslaha na abin da suka haifa, domin kiyaye abin da zai cutar da shi ko ya cutar da su su kansu a rayuwa. Sannan na biyar shine Allah subhanahu ta'ala baya ɗora mutum sai abin da zai iya. Da haka kowanne miji an gwajabta masa ciyarwa ne gwargwadon wadatarsa ko talaucinsa. Idan yana da wadata zai ciyar abin da yake da shi, in bai da shi kuma zai ciyar gwargwadon talaucin shi ne. Wani ba ma iya samun abincin sai ya fita ya nemo. Akwai waɗanda mazaje da yawa da ba su da abincin gobe, abincin gobe ba su da shi, abincin gobe ba su da shi, sai sun fita abin da suka samu yau shi za a ci gobe. Shi ya sa wasu za ka gama da dare da safe kawai ake cin abinci, ba abincin rana, ba abincin rana. Shi ranan waje alnan nahara ma'asha, yana can yana nemo abin da za a ci, abin da ya kawo da dare shi za a lallaba a ɗinɗima sauran da safe, shi kenan. Abu na ƙarshe shine ciyar da iyali da kula da su Hanya ce daga cikin hanyoyin fita daga tsananin rayuwa da kunci. Dan ya ce wa sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, da sannan Allah zai sanya sauƙi a bayan tsanani. Kenan ashe duk wanda yake kula da iyalinsa ta hanyar da ya kamata, to Allah subhanahu wata'ala yana gabda ya yalwata masa arzikinsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. To wannan shine ƙarshe abin da Allah ya kaddara mana fassarawa a wannan shekara. Sai kuma idan Allah ya ƙirga mu cikin masu tsawon kwana, to la'alla ma ci gaba insha Allah shekara mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mu je littafi na gaba insha.